Ina jin ka.
Yanzu kana ji ba Alhaji? Wannan ga kuɗinka ne sun zo su. Garanti gare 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 ga suna. Yawwa.
Na wancan abu
Eh, sai dai kuma amin wata tallan gona kawai da fegi suna nan manya manya ne. Don dole ma insha Allah. Ka gane ko Alhaji? Yau to yanzu wannan bayanin ya ƙare ko?
Gaskiya ya kamata tun da ya kawo maganar karuwa a harkar kawai a duba wannan yanayin a je a sai fegin nan da gona.
Ni ma dai abin da nake gaya mai kenan Alhaji.
Ni ka gane ba
Tun daga kuɗin nan ya riga da ya samu.
Ba wai siyan fegi ko gona ne damuwa na ba. Ya kasance a ce na sanya da a yi na tallafa wa mutane. Ba na son irin wannan a ce ka sai fegi ba yara ne da ni ba.
Gaskiya ka yi tunani.
Eh, a
To shine layin na fi so a ce na ɗan giggina guraren da za a ce an ƙaru. Amma in na siya fegin ma ba komai ba ne.
Gaskiya ne ya kamata sai ana taimaka.
Yawwa. Tallafi kan yana daga cikin tsari na gaskiya ma. A tsari ma yanayin zamantakewar rayuwa ai ya kamata a tallafa.
Yanzu idan kuɗin ne kawai ba matsala.
Yawwa. Amin ba to shikenan ba matsala.
Yanzu duk abin da ya kamata za ka ji.
To.
Saboda idan Allah ya sa na an kira ni, akwai wani guri da na je na buɗe a can.
Na.
Wani hotel ne da na yi maganarsa.
Na.
To kuma na buɗe gaba ɗaya suna mun abu nan, kuma yana so in siya wani abokin na mota.
Eh. Shikenan ba matsala.
Kai ɗin ma dai ya kasance in Allah da akwai wannan shanun na kusa da na yi maganarsu.
Eh.
Sai ka je ka kama wani.
Ba matsala. Kuɗin da aka rataya su ne.
Gaskiya Alhajin nan baya da adalci. Yanzu ka duba da muka je abin da ya mana a gidansa.
A ai ni na faɗa ma fa tun ba yanzu ba, na faɗa ma alhajin nan ba shi.
Shi dama na faɗa muku su yanzu alhazan yanzu in dai kai ba nasu bane ba abin da zaka mora a jikin su.
Ai bari muna cikin tashin hankali, Allah ya kawo mana mafita.
A'a, ai kai ka ce akwai wani yaro, ai kai ka mana bayani akan yana da yaro.
Ai bai taho ba, ai ya taho ne.
A ai dole ne mu kama shi. Dole mu kama yaron nan.
Ba damuwa, ba damuwa.
Ba damuwa. Allah ya kawo samu.
A ai
Baba, damuwar mu ta farke.
Allah.
Damuwar ba na ce muku iya ɗan ɗa sai fulai ba.
Eh.
Gashi nan mu garka.
Wannan ne?
Ba horo kamo shi. Kamo mun shi.
Kamo shi nan.
A ce shi a waya ka ce. Matsa ka kira tsohon ka, matsa matsa yaro.
Baba, baba.
Kai kai dalla ba mu dalla malam.
Salamu alaikum. Saifullahi. An yi me?
Ya mun kama yaron ka ne kuma kuɗi muke so ka ba mu ka.
Kuna da ina ne? Da Allah kar ku taɓa min yaro.
A kaga kai aba aba 3,000 kuma 3,000 kai ka san ko sholi za mu saya mun cika ɗari.
To ina za ta ishe mu?
Ya ba mu miliyan 5 kawai.
To shikenan kaga kai.
Kawai miliyan 5 zai bayar.
Kai Alhaji ba wani kure mure, miliyan 5 kawai muke so ka
Miliyan 5.
Maka ɗanka ba.
Ka haya jikin zazzaɓi.
Eh to shikenan ba damuwa.
Normal ne?
Yawa.
Ba iya ji muryar ɗan nasa ma ta ƙarshe.
Yawa to kai dan ubanka tsohon ka ne.
Daddy a fidda ni.
Da Allah kar ku taɓa min yaro. Ok, kar ku damu dan turo muku yanzu. Ba kawa nan yi ba. Ok, ta kawo nan ba ku faɗa min da Allah. Ok, to shikenan. Na sa. Na sa. Shikenan. Yanzu da ku jin Allah ya sa da. Dan Allah kar ku taɓa min shi.
Buɗe shi buɗe shi. Me?
Me kace?
A buɗan baki.
Shikenan.
Baki yana jin yunwa.
To kaga buɗe shi to tunda
A buɗan baki yana jin yunwa.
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 Eh.
Ya fi sati na 5 yau rabona da in ci abinci amma
Ai
iya wannan abun ne da in je na samu gonar wani mutumi ne na saro shi.
A kai ashe kai gatsi kenan.
Ba ya hukunce mana hannu.
Yawa ba shi to ya ci ba shi ya ci.
Kai ma naka ci ne to ban ɗan cin
Wannan bai ban saba ci ba.
Abinci ne fa wannan.
Wannan abinci ne giredi mu ana.
Ba na cin wannan.
A'a to wannan
Ce ba ka ci ba. Burke.
Ni kawai ku gaya min me yasa kuka kawo ni nan.
Me kace?
Me yasa kuka kawo ni nan?
To. Tunda dai lambu da horo ba sa nan. Ba mu faɗa ma dalilin da ya sa muka kwamuto ka.
A kai.
Muna so shiga Alhaji. A kai ya zaka ce hana shiga eh? Ta ba za mu shiga. Da na ba ɗanyen aiki wallahi.
Allah, ba za mu shiga gidan nan ba kawai.
Wallahi ma ɗanyen aiki.
Da zai fito Allah ne. Zai samu.
Mu shiga gidan nan kawai.
A ka tsaya mana shiga shi fitowa Alhaji ne ai.
Ya Allah ya kara ma girma.
Girma Alhaji ya hat da girman kujerarka.
Ya Allah ya kara ma girma. Allah ya kara ma arziki da imani. A ka gane, wato mu mun zo ne taimake mu ka samu a makaranta. Mu ne wanda za ka wuce ɗin nan kake samu ba mu da aikin yi, shine muka ce to ya kamata shine muna son mu je makaranta ne saboda mu ɗan shan abubuwa. Shine muke so ka
Ya biya down nan. Alhaji yana magana kuna abin nan, kun zo roƙon farma kuna abin nan.
A ya
Ya haƙuri Alhaji.
Wai sun zo neman taimako a gaskiya kuna da wani irin tsari a hakan da a taimaka muku kun zo Alhaji yana tsaye kuna tsaye.
A ya haƙuri harkar
Harkar ka san in an je wuri kawai harkar.
Baran bayi da layin ma da zai iya taimaka. Ba ku zo mun
Ka taimaka mana Alhaji.
Baran iya taimaka muku ba ku zo a siffar da za ku nemi taimako. Ga kunan kamar wasu 'yan daba.
Haba Alhaji, ai mun tuba Alhaji, mun tuba. Kawai so muke.
Wannan fa kamar na gane shi ya fara sara a wani sallan to ya da
A Alhaji, a na yi ritaya wallahi ba
Kun ga ku yi haƙuri kawai ku je ku je.
Shikenan ba
A kai wannan faɗan wahala ne mu tafi
Na fata shi. Ai, ka san me?
Alhaji nan bai da mutunci.
Bai da mutunci domin na san shi. Na san shi ba tun yanzu ba da
Wasu masu kuɗin nan daga su ya 'ya'yansu ne.
Haka suke.
Ba dama su taimaka wani.
Daga su 'ya'yansu ba ruwansu.
Wallahi haka suke. Ni na gane su. Amma ka bura za mu yi wani abu.
Kusan mene?
Ka gane? A yawa mai downloading, yawa mai downloading.
Ina da hujja.
Ai na san ka mai downloading.
Yana ji da ɗan nan.
Eh, kan Yusuf.
Shi fa.
Ina nan ne bugan kan shi da mu garkame kawai.
To kar ka damu.
Kaga horo, ka san me? Mu je kawai za mu. Wannan shine dalilin da ya sa muka kama ka.
Mun je ya taimaka mana yaki.